Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu sauraro, da fatan an tashi lafiya yau Asabar 7 ga watan Oktoba. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Rasha za su sake aunawa su ga ko shin ya kamata ƙasar ta janye daga yarjejeniyar gwaje-gwajen makaman nukiliya ta CTBT, wadda ta hana gwajin makamin nukiliya a matakin ƙasa da ƙasa, a cewar mai magana da yawun majalisar Vyacheslav Volodin jiya Juma'a. Bayanin na Volodin na zuwa ne bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗi cewa ta yufa Rasha ta fice daga wannan yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa, tunda Amurka bata ma tabbatar da ta shigar ba. Wannan zai yi daidai da muradun ƙasarmu, a cewar Volodin. Ya ƙara da cewa kuma hakan zai zama martanin daidai wa daida ga Amurka, wadda hasali ma har yanzu ta kasa tabbatar da shigarta yarjejeniyar. Jiya Juma'a, ƙasar Pakistan ta ce za ta tasa ƙeyar bakin haure, ciki har da 'yan ƙasar Afghanistan miliyan 1.700 a wani tsari na bi da bi kuma dalla-dalla, tana mai kawar da duk wani dalili na fargabar kaman jama'a da kura barkatai. Ranar Talata, gwamnati ta umarci dukkanin 'yan ƙasashen waje da ke zama cikin Pakistan ba tare da izini ba da su koma ƙasashensu na asali zuwa ranar 1 ga watan Nuwamba, ko kuma a tasa ƙeyarsu, matakin da gwamnatin Afghanistan ƙarƙashin 'yan Taliban ta ayyana a matsayin rashin imani. Ƙungiyoyin rajin kare 'yancin ɗan adam na ƙasa da ƙasa ma sun yi kira ga hukumomin Pakistan da su janye wannan shawarar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Pakistan Mumtaz Zahra Baloch ta kare wannan mataki jiya Jama'a yayin da take mai da martani kan sukar, inda ta ce shawarar korar bakin hauren ta dace da abin da ta kira dokar mu a cikin gida, kuma gwamnati ta dukufa wajen aiwatarwa. Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta faɗi da daren Alhamis cewa sojojin Faransa 400 da ke garin Ullam na kudu maso yammacin ƙasar ne za su fara ficewa a ƙarƙashin tsarin wata yarjejeniya wadda ke daɗa kawo cikas ga tasirin Faransa a yankin Sahel mai fama da rigingimu. Tashin sojojin na Faransa daga Nijar ya kasance wata babbar buƙata ta sojojin da suka ƙwace mulki a watan Yuli, wanda ɗaya ne daga cikin jerin juye-juyen mulki na sojoji a yankin Sahel na yammacin Afirka, wanda ya yi matuƙar shafar fafatawar da yankin ya shafe gwamman shekaru yana yi da 'yan tawaye masu alaƙa da ƙungiyoyin Alka'ida da ISIS. Da farko dai sojojin na Faransa sun turje suka ƙi yadda da halarcin gwamnatin mulkin sojan. To amma a watan jiya shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yanke shawarar kawo ƙarshen hulɗar soji da Nijar da kuma janye dukkanin sojojin Faransa wajen 1,500 daga ƙasar, wanda hakan zai bar wani babban gibi a ƙoƙarin yammacin duniya na taka burki ma 'yan tawayen. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Shugaban Amurka Joe Biden jiya Juma'a ya ce mai yiwuwa ya gana da shugaban China Xi Jinping a bayan fagen babban taron tattalin arziki na yankin Asiya da Pacific wanda za a yi a San Francisco na nan Amurka. Zuwa yanzu ba a tsara wannan taron ba, amma abu ne mai yiwuwa. Abinda Biden ya gaya ma manema labarai kenan bayan da aka yi masa tambaya kan yiwuwar irin wannan ganawar da shugaban China. Biden da shi ba su ƙara yin magana ba tun bayan ganawarsu a watan Nuwamban bara a bayan fagen babban taron G20 a Bali na ƙasar Indonesia. A baya, jami'an fadar shugaban Amurka ta White House sun bayyana baro-baro cewa suna fatan shugabannin biyu za su gana kwanan nan, kuma jami'an gwamnati na ƙoƙarin ganin Chinawan sun amince a yi ganawar.
Jiya Jama'a, Sudan ta Kudu ta amsa cewa ta yi ta tace bayanai a ɓangaren yada labaran ƙasar, ciki har ma da sawa a cire duk wani rahoton da ta ayyana a matsayin mai iya haddasa tsana, bayan da wani kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da misalai na jerin matakan takura ga walwalar ɓangaren jarida na wannan ƙasa mai fama. Ministan yada labaran ƙasar Michael Makuei ya ce takura ɓangaren jarida da gwamnati ke yi wani mataki ne na abin da ya kira kandagarki, saboda akwai wasu rubuce-rubuce waɗanda barinsu a buga na iya kawo abin da ya kira barazana ga tsaro, wanda don haka za mu gwammace cirewa. Muddin kasida na iya haddasa ƙiyayya, to lallai ya kamata a cire, in ji Makuei, wanda shine kuma mai magana da yawun gwamnati, yayin magana da manema labarai bayan taron majalisar ministocin ƙasar a Juba, babban birnin ƙasar.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin na A Bari Ya Huce, wanda masu hikimar magana ke cewa
shi ke kawo da rabon wani.
Hausa Waziri kuke
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan ƙarshen makon, tare da fatan baba an ga ƙarshen mako lafiya.
Lafiya kalau Murtala, ya wurin naku?
A to alhamdulillahi, mun gode Allah, mun tashi da wasu kasan wannan makon da ya wuce kasan an yi aiki saboda wasu abubuwa da suka faru a nan Amurka.
Gaskiya wani abin tarihi ba?
A gaskiya wani abin tarihi da za a ce wato wanda ba sabon ba, wanda ba taɓa ganin irin sa ba ne a tarihin siyasar Amurka, a ce an kaɗa ƙuri'a kuma an kaɗa ƙuri'a an tsige shugaban majalisar wakilai, kaga ba a taɓa ganin irin sa ba.
Haka. Kuma aka samu 'yan jam'iyyar ma sun jefa ƙuri'an neman a tsige shi ɗin.
Ai ba ma wai sun jefa ƙuri'a ba, wato 'yan jam'iyyar tashi ne ma su ne suka fara wannan abin, kuma mutum ɗaya ne ya fara wannan abin, sai ya zo kuma waɗanda suka zaɓe shi, waɗanda suka kaɗa ƙuri'a 'yan ƙalilan ne cikin jam'iyyar tashi, amma saboda suna da amincewar ɗaya jam'iyya ta Democrat, Suka taru gaba Sai suka taru gaba ɗaya suka
Democrat. Suka tsige shi, Allah sarki.
Eh, to baba, a iya cewa kaman shi wannan kakakin majalisar dokokin, wato McCarthy, shi kaman wato shi ya jawa, shi ya kira wa kansa ruwa. Ba kuma wani abu ne kiran ruwa ba, illa akwai wasu 'yan kalilan, kusan 'yan majalisa ne guda takwas daga cikin kusan 400 da wani abu da ke akwai.
Eh haka.
Waɗanda suke ganin cewa su ne 'yan ra'ayin riƙau a jam'iyyar Republican. Kasan dama Republican tana da rinjaye da 'yan majalisa ba wani mai yawa ba tsakaninta da ita da Democrat a wannan wurin. So wannan abin irin su yadda suka so suka yi a rufe gwamnati, saboda kasan nan akwai idan ba kasafin kuɗi aka aiwatar ba, aka zartar da shi, majalisa ta zartar da shi ba, to kawai dole a rufe gwamnati don ba a kashe kuɗi sai da
Sai da izinin abin nan majalisa ba.
Majalisa, yawa. To wannan abin ne shi kuma ya yi ƙoƙarin ganin an kauce mata hanyar fitowa da wani shiri da wani tsari. To abin ne fa bai yi ma 'yan waɗannan 'yan Republican ɗin daɗi ba.
'yan Jam'iyyarsa.
'Yan jam'iyyarsa kawai, in ga maka ko suka zo suka tsige shi. Yanzu kaga za a ce majalisa a halin yanzu da ake magana ba ta da kakaki, ba ta da shugaba, sai dai nan da makon da za mu shiga insha Allah sannan za a yi zaɓen wani shugaba.
To sai dai mamakin da wasu suka yi shine wato ya yi ƙoƙarin sa yadda za a yi ya ga ba a rufe gwamnati ba, wanda yake jam'iyyar Democrat su ne za a ce ai wato ya kusan ya taimaka musu. To ya aka yi su ba su kuma suka jefa ƙuri'ar neman tsige shi? Kaga wannan abun mamaki ne, wanda ya tsaya muku ba a rufe gwamnati ba, kuma kuna cikin waɗanda kuka sa hannu aka tsige shi. To kaga wannan ai
Kwarai da gaske baba, wato shi wannan shi ya bambanta siyasa Amurka da sauran siyasa duk duniya baki ɗaya ya maka. Wato a fagen abin da ake siyasa ko demokradiyya, to kamar abin nan ne da ake faɗa, babu tabbataccen aboki, haka babu tabbataccen maki. Yanzu kaga mutumin nan shine ya zo da ƙyar da ƙyar aka samu, in ka lura da yadda ya hau shugaban majalisa.
Shugaba, haka dai aka yi kwanaki nawa nawa ana ta
Aka yi kwana yawa, aka wuni aka kwana cikin majalisa ba su rintsa ba, aka yi zaɓe shuɗi har 15 sannan aka samu mutumin nan ya kai. Bayan ya zo shi ya ƙudiri aniyar cin duniya ko duga-digan jam'iyyar Democrat wadda ita take da shugaban ƙasa. To yanzu dai an zo an samu wannan kuskuren ne, wannan kuskuren da aka yi sai ya ɗan je shi laifinsa ga 'yan uwansa shine don me zai je ya ɗan samu ya ɗan sasanta da shugaba Joe Biden. Kaga inda ake irin siyasa ta aƙida kenan ko? Ba irin ƙasashen mu da za ka yi ta an ce wai mutum ya yi anti-party, kamar yadda ke kira anti-party ko wani abu, ka je jam'iyyar ta ce ta kore shi ko ta yi wani abu. A sunan kaji yadda aka yi. Me yasa ya je yayi wannan haɗaka? Shi kuma ya faɗa ya ce sha'ani na siyasa da na majalisa da kuma na tafiyar da gwamnati, musamman ita majalisa, abu ne da tunda ba su da wani dogon rinjaye, dole ne wata rana su nema kamar yadda za a nema a wata rana. Yawwa. To amma duka dai ba su yi abin nan ba. Su kuma waɗancan 'yan Democrat ne, su kuma dama su ba wani abu ba, dama can baya ka san ya taɓa su. To ashe ba su yafe masa ba.
Suna riƙe da shi a zuciya.
Suna riƙe da shi, duk da yake yanzu abin da ya yi sakamakon dan haɗa baki da ya ko haɗa kai da ya da su aka kauce ma rufe gwamnati tasu. To amma wannan bai cece shi ba, saboda me? Wannan abin da ya musu aƙida ce wato ake so a nuna na a siyasa. A muddin kai kauce ma aƙida, to baka tare da ko jam'iyyar kama, ballantana al'umma gabaki ɗaya.
To Allah sa mu ma ƙasashen mu wata rana mu yi koyi da kyawawan wato manufofi na siyasa.
To amin sun amin. To baba, bari mu soma sakonninmu na wannan makon tare da saƙon taya murna zuwa ga iyalan Malam Lima Baballe da Malam Aliyu Tahir akan ɗaura auren 'ya'yansu da aka yi, wato Naziru Liman Baballe Algon da amaryarsa Khadija Aliyu Tahir Kadi, wanda in Allah ya yarda za a ɗaura shi a gobe Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Malam Babba a 'Yar Akwa a Tarauni, wato jihar Tarauni kenan, a wani ƙaramar hukumar mulkin Tarauni kenan a jihar Kano, tare da fatan Allah ya Albarkaci wannan aure ko ya ba su zuriya ɗaya ba saliha.
To ni kuma bari mu faro da mika wannan saƙon taya murna zuwa ga iyalan Alexander T. Yaro Nimyal da na Dennis Donna Benzin na ɗaurin aure 'ya'yansu Sakmichit da angonta Firfa, wanda za a ɗaura da misalin ƙarfe 11 na wannan safiyar a cocin Firan Anglican GRA a Jos. Kana za a yi liyafa kuma a Basel Event Center a nan Jos ɗin. Sai kuma taya murna ga iyalan Mr. Clement Yangambo da na marigayi Mr. Samuel Banja na ɗaurin auren 'ya'yansu Princess Clement Yangambo da kuma angonta Douglas Banja Samuel, wanda shi ma za a ɗaura a yau Asabar ɗin nan da misalin ƙarfe 9 na wannan safiyar a cocin Katolika na Our Lady Queen of Peace a Malsing Jalingo, jihar Taraba. To dukkanin auren Allah ba da zaman lafiya da kuma zuri'a ɗaya ba.
Amin summa amin, baba.
Haɗa kai mu daina sa'in sa'in Najeriya, ƙabilanci faɗa da juna ba namu ba. Gazo biya dukan ƙabilun Najeriya, kishin ƙasa ga 'yan ƙasa shi ne ci gaba. Haɗa kai mu daina sa'in sa'in Najeriya, ƙabilanci faɗa da juna ba namu ba. Wazo biya dukan ƙabilun Najeriya, kishin ƙasa ga 'yan ƙasa shi ne ci gaba. Mi godiya ga Allah da yo mugu ɗaya, Hausa, Ibo da Yaraba ga mugu ɗaya, sauran ƙabilu dukkanin 'yan Najeriya. Allahu ya nufa mu zauna a ƙasa ɗaya. Tarihi baya ɓuya jama'ar Najeriya, ba dan jihadi na kai ba 'yanci ba mu san shi ba. Haɗa kai mu daina sa'in sa'in Najeriya, ƙabilanci faɗa da juna ba namu ba. Wazo biya dukan ƙabilun Najeriya, kishin ƙasa ga 'yan ƙasa shi ne ci gaba. Kofa su suna mukuntuna 'yan mazan jiya, manyan ƙasanmu wanda sun kai gwagwarmaya, su sun kai fama da turawa tun jiya, suka ajiye dukkanin buƙatu gefe ɗaya, suka ɗauki kishin ƙasa suka sa shi a zuciya, bambancin ƙabila addini ba su yi shi ba. Haɗa kai mu daina sa'in sa'in Najeriya, ƙabilanci faɗa da juna ba namu ba. Wazo biya dukan ƙabilun Najeriya, kishin ƙasa ga 'yan ƙasa shi ne ci gaba. Na Ahmadu Bello Sardauna bai so kan shi ba, kudu ko arewa kun ga bai ware ɗaya ba. Nnamdi Azikiwe bai ware nasa ba, Chief Obafemi.
To bari mu je kai tsaye ga gaisuwa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, a musamman a masu hulɗa da gidan rediyon nan namu na Muryar Amurka a sashen Hausa, inda za mu fara da Salihu Isa Fana, ƙaramar hukumar mulkin Kamba a jihar Kebbi, da kuma Honorable Garba Salihu Dila Kamba, da Honorable Sama'ila Ganda Kamba, da Honorable Umaru Abdullahi Jimbu Kamba, da Garba na Hali Kamba, da Salihu Jitama Fana, da dukkanin ma'aikatan sashen Hausa. Sai kuma wato Salihu Mahmud Salihu Kauran Namoda a jihar Zamfara, baban Abdulsamad, ya ce gaisuwa zuwa ga wato ta bari ya huce zuwa ga shugaban ƙungiyar masu sayar da gidaje da filaye na Kauran Namoda, Alhaji Malam Mai Littafai, sai Alhaji Ibrahim Shamaki Zamfara, da Honorable Hafizu Balarabe Gusau, da Honorable Ubaidullahi Yahaya Kaura, sai Malam Abu Kaura mutum abun tsoro ne, da Liman Sani Ingire mai walda Kauran Namoda, da Abdullahi Mai Shayi bakin kasuwa Kauran Namoda, da Ado Salati Goma ga Annabi, da Injiniya Sanusi Nasiru wato Baban Afnan, sai Lawal Hambali Dan Silba Sokoto, da Naziru Abubakar Sabo Gusau, da Usaini Dangote Karasuwa, da Nasiru Musa a Dafka.
Da Abdulmalik Sa'idu mai biredi da Alhaji Mele Yusufari da Alhaji Buhari mai shago bakin kasuwa Kauran na Moda. Sai kuma wannan saƙon gaisuwa zuwa ga Haladu Muhammad Musa Bajoga da Abdullahi Bature Bajoga da Kawu Mai Ruwa Bajoga da Sale Muhammad Isa Bajoga da Muhammad Afansi Bajoga da Baba Aliyu Futuhi Bajoga da Alhaji Haya wakilin Sangaro Bajoga da Datti mai injin Sangaro Bajoga da Ahmad Suleiman Bajoga da mahaifin wato da Alhaji Haruna Damba Bajoga da Ummul Khairi Baffa Haruna Bajoga da kuma 'yan ƙungiyar Muryar Talaka da 'yan ƙungiyar Bajoga East Consultative Forum, duka muna yi muku fata alkhairi. Ga wani gaisuwar fata alkhairi zuwa ga Yusuf Mai Leda Gololo, jihar Bauchi, da kuma Malam Malam mai zanen hula Gololo da Mamman Alhama su hana ganin laifi garin Alhaji da Alhaji Abubakar Kawu Girgir da Mustapha mai kayan miya Gashuwa da Ibrahim Barau Shushaina Odogo da Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Umar Odoji Azare da Comrade Ilyasu Yakubu Jigawa da Alhaji Halilu Mai Goro Bulanna da Adamu Dan Kwazalewa mai kayan gwanjo Gollo da Ibrahim Dada Potiskum da sauran al'umma baki ɗaya, dukkan masu sauraron mu, da fatan an za a yi ƙarshen mako lafiya.
Amin summa amin. To, bari in mika wannan saƙon da ke cewa, don Allah VOA Hausa, ku mika min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Bashir Dan Inna Kadisau da kuma Musa na Cali Mahangi da Gali Sirajo Faki da Baffa Haru da Bajoga da matarsa Aisha, sai kuma Salisu mai shinkafa son da Lawan Isha Iskawa Katsina da kuma Injiniya Sama'ila Zagga, sai kuma Usman Dan Fulani Mararraban Yawuri, sai kuma gaisuwa zuwa ga Aliko Auta Kafinta Yalwa da matarsa Maimuna da kuma 'ya'yansu Fati da Hafsa. Sai kuma gaisuwa zuwa ga Aliyu Muhammad Dan Fula da Mardawa da Azo Salati 10 ga Annabi Rijau da matarsa Jamila da Fatimatu da El Mu'az Salisu Magajiya da Sani Muhammad Chindo da Haddabi mai kwamfuta mai yama da Nazifi Ibrahim Rugan Malam Shagari da kuma Lawan Sade Daura, sai kuma Sani na Liliya Makuku da kuma masu gabatar da shirin A Bar Ya Huce, Alheri Grace Abdu, Baba Yakubu Makeri da Murtala Faruku Sanyin na da daukacin ma'aikatan VOA. Ya ce ya gode daga Sani mai lange-lange ya wuri. To, sai kuma wannan gaisuwar A Bar Ya Huce da ta fito daga Hafizu Balarabe Gusau. Ya ce gaisuwa da fata alheri ga dukkan ma'aikatan ku. Sannan gaisuwa ta musamman zuwa ga Muhammad Dan Indiya da Nura Alhassan Sokoto da Bushiri Bashir Limanci da kuma Aliyu Muktar Umar da Mai Nasara Nasarawa Funtuwa, sai kuma Nasiru Adafa FM Gusau, sai Muhammadu Salihu Kaura da Tasiu Attahiru Saka Jiki, sai 'yan Baba Yusura Gusau da Saminu mai tireda bakin kasuwar Polo Gusau da Ali Kwangila mai lodin mota Gusau, sai kuma Buba Dikko Bukkuyum. A ƙarshe ce yana gaida Sade Saidu Daura da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Da ƙarshe sai kuma wannan gaisuwar da ta fito daga Sama'ila Agnes Malam Fatori, mazaunin Jifa a Jamhuriyar Nijar. Ya ce yana miƙa gaisuwa zuwa ga filin A Bar Ya Huce na yau Asabar. Gaisuwa ta farko ta sauka ne a kan Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofi Madaki, jihar Bauchi, da Umar Ali Badai Abadam da Yakubu Mai Aski Badaraka, sai kuma Gali Mamman Ibra mai Shaf Shaf da Babandi Mamman Bande da Salisu Mu'azu Tungar Magajiya da kuma Malam Bukar Madu Kauka Karya Difa da Firdausi Ibrahim Na'ibawa daga jihar Kano da kuma Zainab Barista Chodi Maskandari. Da ƙarshe sai kuma Jamila da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da ɗaukacin ilahirin al'ummar garin Malam Fatori, ƙaramin hukumar Abadam na jihar Borno, a duk inda suke a faɗin Najeriya, da fatan za su tashi lafiya.
Amin summa amin.
Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya, al'umma guda ɗaya.
Zaman lafiyar mu shi ne ci gaban ƙasa.
Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya, al'umma guda.
Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa. Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Mu zauna lafiya da juna, murya na ɗaga nake faɗa. Allah sarki ka taimake ni a amfana nake biɗa. Zama lau lafiya da juna, kun ci gon saƙon na jaddada. Mu cure a wuri guda, kar mu yarda a samu mai faɗa. Idan har ƙasa ta ci gaba, zama da lafiya ne ya sa.
Lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Kowa san ya samu dama a ƙasarsa ya dinga walwala. Me zai sanya hakan ta faru? Sai mun zama masu yin kula. Ma'ana mu kula da ƴan uwanmu, kar mu yarda mu tashi hankula. Da haɗin kai babu matsala, al'umma ce kala-kala. Maza mata ƴan
To madalla baba, kamar yadda muka raranta, ban sani ba akwai wata tsaraba da ta riko masu saurare.
To gaskiya bari in ɗan taɓo wannan, ban sani ba ko mun taɓa ba da wannan labarin, amma dai ai an ce tuna baya shi an roƙo.
Shi ne roƙo, duk da yake ni ma na ɗan ga wani ɗan abu da ya ɗan bani mamaki wanda yau na tun da ina ta tunani abin da na gani, sai yanzu nake tunani, amma bismillah mu ji.
To shi ke da shi wannan ne, ka san ina abin nan ya je, abin nan ma'aikacin gwamnati ne. To ka san wani sa'ilin ƙasashen mu saka ga wata ya kai da ya kamata a ce an biya ma'aikata, amma sai ka ga abubuwa malam, ma'aikata su daɗe suna biyan abu, wasu ma su kai wata 2, wata 3, shi sa yakan jefa ma'aikata cikin kuncin rayuwa. To shi wannan jin ya yi aiki, kuɗi bai zo ba, yana nan yanzu yana zaune ba ko ɗari a hannunsa, ba kuɗi ko abin nan naira ɗaya ko kwandala ba shi a jikinsa, kuma ga yunwa. Da ya rasa yadda zai yi, sai ya kira wani waya mai aski, irin da yara ne da suke unguwa, ya ce taimaka ya masa aski. Yana zaune ne akan wani ɗan turmi ne haka ana mai aski. Shi ke nan sai ga mutumin ka yana zuwa ƙasa, yana zuwa ƙasa, wajen mutum ya yadda ka san mutum ya suma yana kwanci, ana a kawo ruwa, wannan na cewa a kawo ruwa, aka kawo ruwa, ya ɗan girgije kai amma ya narke a ƙasa. Malam, wannan ya zo ya ce a kawo paracetamol, wannan ya ce a sai wani ya zo ya ce a haba, wannan yana buƙatar kuzari, ku nemo mai alamukum. Sai wata mata ce ta fito daga baya ta ce a'a, wannan ɗan fara ya kamata a dama masa ya dawo cikin hayyacinsa. Sai ya ga dai kamar mai alamukum ya so ya rinjaya. Da ya kyallara ido, ya buɗe ido, ya ɗan kalle su haka, sai ya ce da Allah ku saurari ba ta nan. Sai ta ce dama yawa ta ce a dama masa fura. Ya ce da Kuma sun suka da ɗan yi daba daba.
Yawa. A to, ana saurari matan nan da ita ke da maganin.
Ita ta samu maganin da yake da buƙata, amma wannan alamun kuɗin za a tada jininsa ne kuma a ƙara. To kaji.
To madalla, to baba, na ga Juli tana ɗaga mana hannu, da haka a nan za mu dakata sai mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri,
Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan mu kasance lafiya, mu kuma yi ƙarshen mako lafiya cikin arziki, kwanciyar hankali da wadata.
Ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa. Mu zauna lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Idan har ƙasa ta ci gaba, zama da lafiya ne ya sa.
Lafiya da juna, ƙasa ɗaya al'umma guda. Zaman lafiyar mu shine yake zama ci gaban ƙasa.
Kowa san ya samu dama a ƙasarsa ya dinga walwala. Me zai sanya hakan ta faru? Sai mun zama.
Masu yin kula.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.